Na'am. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa da komai, wanda cikin ikonsa da hikimarsa da baiwarsa ya kama wannan lokaci mai tarin albarka bayan sallar la'asar a wannan maraice na ranar Litinin, 6 ga watan Ramadan, hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1447, wanda ta daidai da ranar 23 ga watan 2, miladiya 2026, domin gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin wannan masallaci na Masjidil Muhajirin wal Ansar da ke cikin wannan gari na Doguwa a ƙaramar hukumar Doguwa, jihar Kano. Don masu saurare ba su manta ba, a jiya ci gaba da tafsirinmu mun kawo ƙarshen Suratul Hijr, kuma muka fara aya ɗaya a cikin Suratul Nahli, wanda yau insha Allah ta'ala za mu faro daga farkon sura, wanda ita wannan sura, Suratul Nahli, sura ce makiya kamar yadda muka faɗa, sai aya guda ɗaya, aya ɗaya wanda ita ce ta ƙarshe, wanda kuma malamai suna ganin wannan ayar ita madaniya ce. An gane ko? Saboda haka wannan sura muka ce tana karantar da mu tunawa bayi irin ni'imomi da Allah subhanahu wata'ala ya yi mana, da kuma cewar halittar sama da ƙasa, da kuma abubuwan da suke muna iya ganin su da wanda ba ma gani, da na misalai da duk sauran makamantansu. Wannan sura za ta fito mana da komai ƙarara, kuma za ta nuna mana menene ƙarshen al'amarin bawa. Za mu fara daga ayar farko insha Allah ta'ala. Mai Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
أتى أمر الله فلا تستعجلوه. سبحانه وتعالى عما يشركون. ينزل الملائكة بالروح من أمره على من يشاء من عباده، على من يشاء من عباده أن أنذروا أنه لا إله إلا أنا فاتقون.
Na'am. Ubangiji subhanahu wata'ala ba'da bismillahir rahmanir rahim, Allah ya ce ata amrullah, al'amarin Allah ya zo, fala tastajiluhu, da aka ku daina gaggawar neman cewar sai al'amarin Allah ya zo muku. Subhanahu, tsarki ya tabbata ga Allah subhanahu wata'ala, amma yushrikun, game da abin da mushrikai suke shirka da shi. Wato a nan gurin kalmar ata an zo da fi'ili madi don a nuna maka tabbatuwar afkuwar abin. Ma'anarta tana nufin dana, waja'a, waqtaraba. Abin ya kusanto, ya kuma zo, kuma ya ƙara kusantowa. Wannan shine abin da ake so a yi amfani da shi game da al'amarin alkiyama. To a nan gurin da Allah yake cewa amrullahi, Al'amarin Allah. Malamai sun yi magana guda biyu. Akwai malamai na farko da suka ce amrullahi a nan gurin wato ana nufin shine tashin alkiyama, al'amarin tashin alkiyama. Lokacin da kafirai suke gaggauta cewar alkiyama ta zo, sai Allah ya ce musu ata amrullahi, al'amarin Allah ya zo na tashin alkiyama, fala tasta'jiluhu, ku daina gaggawar zuwansa. Amma akwai malamai na biyu da suka ce amrullahi a nan gurin ana nufin shar'ullahi, shari'ar Allah. Waɗansu suna gaggawar shari'ar Allah ta sauka akan hukunci kaza, a zo da hukunci kaza, a zo da hukunci kaza. Sai Allah ya ce ata amrullahi, umarnin Allah na shari'ar Allah ya zo, fala tastajilu, ku daina gaggawar zuwansa ko neman zuwansa. To amma dai magana mafi inganci, abu na farko, fassara ta farko ita ce tafi inganci, wanda sau da yawa wannan shine yafi faruwa a gurin al'adar waɗanda ba musulmi ba, suke gaggauta cewar a zo musu da tashin alkiyama. Na fata an gane, sukan nemi a zo musu da tashin alkiyama. Wa yasta'jilunaka bil azabi walaula ajalun musamma.
ويستعجلونك بالعذاب ولولا أجل مسمى لجاءهم العذاب وليأتينهم بغتة وهم لا يشعرون.
Na'am. Allah ya ce wa yasta'jilunaka bil azabi, suna gaggawar a zo musu da azaba, suna neman ka zo musu da azaba ta gaggawa, ita ce ta tashin alkiyama. Allah ya ce walaula ajalun musamma, ba dan wani lokaci da Allah ya ambata ba. Allah ya ce sai lokacin tashin alkiyamar za a yi wannan, laja'ahumul azab, da azabar ta zo musu, wala ya'tiyannahum baghtatan, da kuma azabar ta zo musu ba zato ba tsammani, wa hum la yash'urun, alhalin ba sani ba. Sai Allah ya ce yasta'jilunaka bil azabi.
يستعجلونك بالعذاب وإن جهنم لمحيطة بالكافرين.
Yasta'jilunaka bil azabi, suna gaggauta maka ka zo musu da azaba. Wa inna jahannama la muhitatun bil kafirin, lalle wutar jahannama mai kewayewa ce game da kafirai, wuta za ta kewaye su kuma za ta cinye su gaba ɗaya ranar gobe alkiyama. Wannan ayoyi, wannan ya nuna maka amrullahi a nan gurin ana nufin al'amarin tashin alkiyama, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya faɗa ne, ikitaraba linnasi hisabuhum.
اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون.
Allah ya ce hisabun mutane ya kusanto, amma su kuma mutanen wahum fi ghaflatin, alhalin suna cikin rabkana. An gane ko? Mu'ridun, suna kau da kai ma ba sa tunanin menene yake tare da su. Sai Allah madaukakin sarki a wani gurin kuma ya ce ikitarabatis sa'atu.
اقتربت الساعة وانشق القمر.
Alkiyama ta kusa saboda wata ya tsage. Wannan shine abin da Allah ya yi amfani da ata amrullahi, ma'ana al'amarin Allah ya zo, wato shine zuwan alkiyama. An yi amfani da fi'ili madi littahaqquq, dan a tabbatar maka da cewar alkiyamar za ta zo, ko kamar ma ta riga ta zo ne. Wannan shine abin da Allah madaukakin sarki yake nufi. Sai ya ce subhanahu wa ta'ala, tsarki ya tabbata ga Allah, tsarki ya tabbata ga Allah maɗaukaki, amma yushrikun, game da abin da suke siffanta Allah da shi, suke yin shirka da Allah subhanahu wa ta'ala. Sai Allah ya ce me ka karanta? Allah madaukakin sarki yake cewa yunazzilul mala'ikata, Allah subhanahu wa ta'ala yana saukar da mala'iku bir ruhi min amri, da kuma wahayi da umarnin Allah. Nan aka ce bir ruhi, ana nufin da wahayi. Allah yana saukar da wahayi na daga umarninsa, alaman ya sha'u, kuma ya saukar da wahayin ga wanda iga dama, min ibadihi, a cikin bayinsa. Idan ya musu wahayin, Allah yana cewa an anziru annahu la ilaha illa ana fattaqun, ku yi gargaɗi, ku yi barazanarwa da cewa lallai ba wanda ya cancanta a bauta masa da gaskiya sai ni, don haka ku ji tsoro na ya ku bayin Allah. Wannan aya abin da take nufi, yunazzilul mala'ika, Allah yana saukar da mala'iku. Nan gurin sai aka ce mala'iku gaba ɗaya, ana nufin mala'ika Jibrilu. Ana fahimta ai ko? To kuma zaka iya cewa to ai an ce mala'ika, kaga jam'i ne na mala'iku, ba mala'ika guda ɗaya ba.
Kun gane? To sai suka ce ai shi ma mala'ika Jibril nan idan zai kawo wahayi ba shi kaɗai yake towa ba, yana towa da ɗan rakiya. An gane ko? Alimul gaibi fala yuzhiru ala gaibihi ahada illa man irtada min rasulin fa innahu yasluku min bayni yadayhi wa min kalfihi rasadan. Kaga akwai mala'ikun da suke rako shi a gaba gare shi da baya gare shi, akwai mala'iku ɗan rakiya. Yanzu kamar Suratul An'am, mala'iku 70,000 ne suka rako saukarta. Don mala'ikun da za su rako a sauko da ita, yanda ka san za a kai amarya ɗakinta a taho da gara da jama'a da yawa, to haka mala'iku 70,000 ne ‘yan rakiya wajen saukarta. Ina fata ana ganewa. To kaga ashe akwai mala'ikun da suke rako mala'ika Jibrilu wajen sauko da wahayi. Shi yasa sai Allah ya ce yunazzilul mala'ika, amma yana nufin wa kenan? Mala'ika Jibrilu. Sannan yana sauko da mala'iku bir ruhi. Ar-ruh a nan gurin shine nace da ku alwahayu. Waɗansu suna cewa ar-ruhu yana zuwa da ma'ana annubuwa, annabta kenan. An gane ko? Da haka ar-ruh idan ta zo a cikin Qur'ani tana zuwa da ma'anar imani. Kuna fahimta ai ko? Tana zuwa da ma'anar an-nasratu min Allah, tana iya zuwa da ma'anar mala'ika Jibrilu, tana iya zuwa da ma'anar alwahayu kamar yadda ta zo a nan gurin. To da haka a nan gurin Allah yana saukar da mala'ika Jibrilu bin ruhi, da wahayi, min amrihi, daga umarnin Allah subhanahu wata'ala, na daga umarnin da Allah zai bashi ya ce je isarwa da ɗaya daga cikin manzannin Allah. Kuma yana yin hakan ne alaman ya sha'u min ibadi, ga wanda ya ga dama daga cikin bayinsa. Wannan ya nuna mana cewa annabta Allah shi yake zaɓen wanda ya ga dama ya bashi annabta. Allahu yastafi minal mala'ikati rusulan.
الله يصطفي من الملائكة رسلا ومن الناس.
Allahu yastafi minal mala'ikati.
الله سميع بصير.
Allah yana zaɓa daga cikin mala'iku ya zaɓi manzanni, haka kuma ya zaɓa a cikin mutane ya zaɓi manzanni. To kaga sai wanda Allah ya ga dama ya zaɓa yake ba shi annabta, ba wai yanda mutane su suka ga dama ba. Kaga a wani gurin Allah ya ce yulqir ruha.
يلقي الروح من أمره على من يشاء من عباده لينذر يوم التلاق.
Allah ya ce yulqir ruha min amrihi ala man yasha. Allah yana jefa wahayinsa da umarninsa da ike so ya bayar a ban ƙasa ala man yasha'u min ibadi, ga wanda ya ga dama a cikin bayinsa, liyunzira yawmat talaq, dan ya gargaɗi game da ranar da za a haɗu da Ubangiji ranar gobe alkiyama. To kaga a nan gurin Allah shi yake bayarwa. To a nan kaga ana raddi ga kafiran Makka lokacin da suka cewa su a lokacin da aka saukar da Alqur'ani sai suka ce laula nuzzila hadha alquran ala
وقالوا لولا نزل هذا القرآن على رجل من القريتين عظيم.
Na'am.
أهم يقسمون رحمة ربك؟ نحن قسمنا بينهم معيشتهم في الحياة الدنيا.
Na'am. Ubangiji yake cewa suna cewa laula nuzzila hadha alquran, dan me yasa ba a saukar da wannan alqur'anin ala rajulin min alqaryatayn azim, a samu wani babban mutum a cikin wannan alƙaryar guda biyu, ko dai Makka ko Ɗa'ifa, a samu wani babban ɗan kasuwa, wani mai daraja da mutunci, amma ba a je a ɗauko wanda yake maraya ba. Saboda wai manzon Allah, Allah ya ce wajadaka ailan fa'agana, ko talaka ne Allah ya wadatar da kai, sannan kuma yatiman.
ألم يجدك يتيما فآوى.
Allah ya ce an ya same ka maraya ne kuma Allah ya tarbi al'amarinka. To ya za a dai a ɗauko maraya? Dan menene ba za a je a samu wani babban mutum, babban ɗan kasuwa, hanshakin bautin fitacce, a ɗauko shi a ce shine ya zama manzo ba a cikin alƙaryar nan guda biyu? Sai suka ce Makka da Ɗa'ifa, a samu wani daga cikin su ya zama shine wanda zai zama manzo, ai shi zai fi dacewa. To shine sai Allah ya ce ahum yaqsimuna rahmat rabbik, su suke raba annabtar ubangijin, su ne suke da dama? Allah ya ce nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum, mu ne muka raba a tsakaninsu rayuwarsu ma yadda take gudana, mu muka raba musu, wane yafi wane arziki, wane ya zama yafi wane arziki.
Allah madaukakin sarki ce fil hayati duniya, a wannan rayuwar ta duniya. Ashe kenan yana nuna mana Allah subhanahu wata'ala shi yake saka manzanci yanda ya ga dama. Da haka sai ce man yasha'u min ibadihi, ala man yasha'u min ibadihi, ga wanda ya ga dama a cikin bayinsa. An anziru, an anziru ɗin nan bi ma'ana ku yi gargaɗi, annahu la ilaha illa ana, cewar babu wanda ya cancanta a bauta masa da gaskiya sai ni. Kaga kenan dukkan manzanni da Allah yake turowa, in ya zaɓe su, zaka ji suna kira ne ba wanda ya cancanta a bauta masa da gaskiya sai wa? Sai Allah. Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula.
بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت.
Na'am.
فمنهم من هدى الله ومنهم من حقت عليه الضلالة. فسيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المفسدين.
To nan ma kaga Allah subhanahu wata'ala ya ce walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula. Kowace al'umma mun turo mata da manzo, an ibudullah, wannan manzon yana cewa ku bauta wa Allah, wajtanibu tagut, ku nisanci abin da ake bauta wanda ba Allah ba. Kaga shine ma'anar la ilaha illa ana kenan. Ina fata ana ganiya. Sannan aya ta gaba da take ƙarfafa wannan, Allah madaukakin sarki ya dace wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilaihi annahu la ilaha illa ana fa'budun.
أرسلنا من قبلك من رسول إلا نوحي إليه أنه لا إله إلا أنا فاعبدون.
Wa ma arsalna min qablika, ba wani manzo da muka aiko kafin ka, min rasulin, daga cikin manzanni, illa nuhi ilai, face mun yi wahayi ga shi wannan manzan, muna masa wahayi annahu la ilaha illa ana, cewar babu abin bautawa da gaskiya sai ni Allah, fa'budun, da haka ku bauta mun. Wannan ayoyi suna nuna mana cewa lallai Allah subhanahu wata'ala ya cancanta a bauta masa da gaskiya. Fattaqun, cewar da Allah yi fattaqun, bi ma'anarsa ku sanya shamaki tsakaninku da uqubata ta hanyar aikata abin da na umarce ku da nisantar abin da na hana. Da haka ku ji tsoron Allah, ku kiyaye dokokin Ubangiji subhanahu wata'ala, za ku samu cin nasara. Sai Allah madaukakin sarki ya ce:
خلق السماوات والأرض بالحق تعالى عما يشركون.
Khalaqa samawati wal arda, Allah ya shi ya halicci sammai da ƙasai, bil haqqi, kuma ya halicce su ne da gaskiya. An gane ko? Allah ya halicci sammai da ƙasai bil haqqi, dan gaskiya, ma'ana dan ayi ba dan ayi wasa ba, domin Allah bai halicci sama da ƙasa dan wasa ba.
وما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وإن الساعة لآتية فاصفح الصفح الجميل.
To Ubangiji yana nuna mana dai bai halicci sama da ƙasa dan wasa ba, ya halicci sama da ƙasa ne dan gaskiya, dan bautar Allah. Ina fata an gane. Sannan kuma Allah ya ce ta'ala amma yushrikun, Allah ya ɗaukaka da abin da suke haɗa Allah da shi. Duk abin da kake haɗa Allah da shi, to Allah ya rubu da shi, babu ruwansa da shi da kai. Duk abin da kai tarayya da shi da Allah, to Allah ya bar maka, babu ruwansa. Sai Allah ya ce mai:
خلق الإنسان من نطفة فإذا هو خصيم مبين.
Khalaqal insana min nutfa, Allah ya halicci dan adam daga nutfa, wato shine digon mani, kuma nutfa din wanda take cuɗanye da mani din namiji da na mace. Allah ya halicce shi daga wannan, amma asalin kalmar nutfa wato digon ruwa ne. To amma sai ya koma nutfa ana nufin ruwan mani na namiji da na mace, domin dan adam yana fitowa ne a tsakanin mani din mace da na namiji. An gane ko? Falyanzur al insanu mimma khuliq, khuliqa min ma'in dafiq yakhruju min bayni sulbi wat tara'ib. Yana fitowa daga tsatsan namiji da kuma ƙirjin mace. Wannan yana nuna mana cewar yana zuwa ne daga ruwan da yake cuɗanyayye, wanda igar waya da juna. To wannan shine Allah madaukakin sarki ya halicci dan adam daga gare shi. Idan Allah ya halicci dan adam daga wannan nutufa din, digon mani, fa idza huwa khasimun, sai kaga ga mutum kuma ya koma wai yana adawa da Allah, yana husuma, yana ja ja da Allah subhanahu wata'ala. Kaga yana jayayya game da a ce wai Allah za a bautawa, sai ya dinga mamaki.
Yanzu a ce Allah shi kadai za a bautawa, ko ya ce ma yanzu Allah subhanahu wata'ala idan har yayi kaza ya halicce mu, to kuma yanzu nan gaba waye idan muka mutu zai sake tayar da mu? Kamar yadda Allah ya bada misali ne ga wani ɗaya daga cikin kafirai da izo gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce idan kai ka tabbata kai annabi ne, sai ya ɗauko farin ƙashi, irin ƙashin da irin diddige a makabarta, ya je ya ɗauko ƙashin sai ya murza, ya murza ƙashin a gaban manzon Allah, domin ƙashin ya diddige, sai ya hura ƙashin. Da ya hura sai ce to ka ba mu labari waye zai raya wannan ƙashin. Shine Allah madaukakin sarki ya ce khalaqal insana min nutfa fa idha huwa qasimun mubin wa daraba lana mathalan wa nasiya khalqa qala man yuhyil idhama wa hiya ramim. Yace yanzu ka duba dan adam, mun halicce shi daga digon mani, amma sai gashi yanzu ya zama kasimun mubin, wai yana da jayayya kuma ina bayyana jayayyarsa. Wa daraba lana mathalan, ya buga mana misali, wa nasiya khalqa, ya manta da halittar shi ma ta farko. Sai ce man yuhyil idama wa hiya ramim, yanzu waye zai raye wannan kashin lokacin da ya rididdige? Sai Allah ya ce qul yuhyi allazi ansha'aha awwala marra wa huwa bi kulli khalqin alim. Ka gaya masa wanda ikage halittar kashin a farko shi zai rayar da ita, kuma Allah akan kowace halitta mai iko ne. To da haka zaka gane dan adam ba kowa bane, ba komai bane, amma yazo ine wa Allah taƙama kuma ina ja da al'amarin Ubangiji. Shi sa sayyidina Abubakar wata rana ya fito sai ya haɗu da wani bawan Allah daga cikin kafirai, amma wannan kafirin sai ya zama yana jiji da kansa. Sai ce da shi to kai me naka na girman kai ne, wanda kai ka zo ne ta hanya guda biyu, hanyar da ka zo da ita ma ta gurin da ka fito hanya ce mara daraja kaskantacciya, duk hanyar guda biyun da ka zo kaskantacciya ce. Ya ce na ɗaya, lokacin da za ka fita, ka fita ne ta hanya kaskantacciya, ka shiga cikin mahaifa, kuma da za ka fito ta hanyar kaskantacciyar ka fito, ba haka ba ne? To kuma me naka na girman kai, me naka na jiji da kai, waye kai, menene asalin halittar ka ba tukun? Saboda haka Allah subhanahu wata'ala ya ce ya halicci ɗan adam ne, sai ya tuna mai sinadarin halittar nashi, min nutfa, daga ɗigon mani aka yi ɗan adam, fa idza huwa kasimun mubin, sai gashi ya zama mai jayayya ne, kuma ya zo ina bayyana jayayyar a tsakaninsa da Allah subhanahu wata'ala. Da haka a nan gurin Allah subhanahu wata'ala ya halicci ruwa ne, ya halicci ɗan adam ne daga ruwa, an gane ko? Kuma Allah ya faɗa a wani guri ya ce wa huwa allazi khalaqa minal ma'i basharan.
وهو الذي خلق من الماء بشرا فجعله نسبا وصهرا وكان ربك قديرا.
To kaga Allah ya gaya mana cewar wa huwa allazi khalaqa minal ma'i basharan, Allah shi ya halicci ɗan adam daga ruwa. Na fata an gane, daga ruwa Allah ya halicci ɗan adam. Faja'alahu naslan, sai Allah ya sanya shi ya biyo ta tsatso, wa sihiran, kuma ya zo ya samu zuriya, sannan ya samu kuma sirikai. Sai kaga kuma ga mutum yana da sirikai, shi ma ya fito, kuma sannan ya zo ya girma har ya aure, shi ma yana da siriki wane, yana da siriki wane. Allah ya sanya masa haka. Allah ya ce wa kana rabbuka qadira, lalle ubangijinka mai iko ne akan komai, ba abin da Allah zai yi masa. Amma sai Allah ya ce wa ya'buduna, haka ne?
ويعبدون من دون الله ما لا يضر ما لا ينفعهم ولا يضرهم وكان الكافر على ربه ظهيرا.
Ma la yanfa'uhum wa la yadurruhum. To kaji fa, duk Allah ya musu wannan ni'imar, ya halicce ka ya komai, amma sai ce wa ya'buduna min dunillah, sai zo suna bauta wanda ba Allah ba. Ya halicce su daga ruwa, ya sanya musu nasalan, ya sanya musu sihiran, ya sa musu komai. Ubangijinka yayi ikonsa akan samar da ɗan adam, amma sai ɗan adam ɗin ya zo ya girma, wa ya'buduna min dunillah, sai zo ya bauta wanda ba Allah ba. Dan Allah wannan ba abun mamaki ba wanda i maka halitta, ya kamata wanda i halicce ka ya samar da kai, to shi ya cancanta ka bauta masa. Dan haka sai suka zo suna bauta wanda ba Allah ba, ma la yanfa'uhum, wanda suke bauta ba zai amfanar da su ba, wala yadurruhum, in ba su bauta masa ba ba zai iya cutar da su ba. Ka gaya mun wanda yanzu in baka bauta masa ba zai iya cutar da kai, in ka bauta masa zai amfanar da kai, in ba Allah ba akwai wani?
To me yasa za a je a bauta wa nan Allah? Wannan yana nuna mana son zuciya da rashin hankali da ɓacewar basira. Mutum ya fita daga ta'adarsa ma ta asali kenan. Sannan Allah maɗaukakin sarki ce wa kanal kafiru ala rabbihi zahira. Za ga kafiri yana fito na fito da ubangijinsa, ubangijin da imar komai, amma sai ya zo ina fito na fito da shi, yana ganin Allah ma bai isa ba, waye ma shi? Saboda yana ganin ya kai wani abu da Allah ya raya shi. Wato in banda Allah babu mai haƙuri irin Ubangiji, wallahi babu mai haƙuri irin Ubangiji. Ubangiji ɗan adam ya zage shi, amma ya bashi abinci ya ci. Ya zo abin da baya so ya aikata, ya cutar da Allah, amma kuma Allah ya bashi abinci kuma ya bashi lafiya. Na fata ana ganewa. Da haka Allah subhanahu wata'ala mai haƙuri ne. Ya kamata mu yi haƙuri, mu kyautata, mu bauta wa Allah subhanahu wata'ala da ya halicce mu. Allah subhanahu wata'ala ya ce me?
والأنعام خلقها لكم فيها دفء ومنافع ومنها تأكلون.
Allah ya ce wal an'ama. Kaga maimakon a ce wal an'amu sai aka ce wal an'ama. To kaga a nan akwai fi'ilin da yake muqaddar kenan, an shafe shi, domin al an'ama sai ya zamanto cewar maf'ulan ne, maf'ulun bihi mansuban wa alamatu nasbihi al fatahatu zahira. Maimakon ya zama wal an'amu, kaga sai ya zama mubtada kenan. An gane? To a nan gurin wato akwai fi'ilin da yake muqaddar ne kuma wujuban ake kaddara shi. Sai Allah ya ce kalaqaha. Allah subhanahu wata'ala waɗannan dabbobin Allah ya halicce su ne. Lakum fiha difi'un, a cikin waɗannan dabbobin na ni'ima kuna daga abin da zai zamanto ya samar muku da ɗumi a jikinku. Wato difi'un shine abin da zai samar muku da ɗumi. Kuna fahimta? To menene abin da zai samar mana da ɗumi a jikin dabba? Fatar su. Za mu yi takalmi da su, za a yi riga da su wani lokacin, ana fahimta? Ana yin safa da su. Sannan kuma wasu malaman suka ce lakum fiha difi'un shine nonon raƙumin ko kuma madarar saniyar za ta samar muku da ɗumi a jikinku. Sai ka ga ɗan Fulani ga ruwa ga sanyi amma baya mura saboda yana shan madarar shanu. Wannan kariyar da Allah ya bashi da ita shine lakum fiha difi'un din. Ana fatan kuna ganiya. Dan haka a nan gurin ashe abin da yake nuna mana dif'un, abin da zai samar muku da ɗumi, madarar shanu tana daga cikin abin da take samarwa da mutum ɗumi a jikinsa. Sanyi ba zai cutar da ɗan adam. Shi sa malamai suka ce in aka haɗa maka maganin sanyi da madarar shanu to garanti ne insha Allah. Kuna fahimta ai? Allah ya samu dace. Da haka madarar shanu tana daga cikin abin da take ƙara wa mutum lafiya. Ka duba Bafulatani, ina gaya muku ku ɗauki izina da shi. Ruwa itafke shi, i dawo gida, amma ka gan shi mai garau da shi. Kai kana nan a gida kana ta fama da mura, kana ta facewa. Ga magani ko ga magani a gida. Allah sai dai rashin sani. Allah ya samu dace. Lakum fiha dif'un, kuna da abin da zai kawo muku ɗumi a jikin shanun. Wa manafi, ga kuma abin amfani a jikinsu. Abin amfanin suna da yawa a jikin dabbar. Ina fata an gane. Menene abin amfanin? Na to ai bayan naman za mu zo wajen gurin ta'akuluna, kuna ci, ana hawan su, ai aiki da su. Kuna ga gashin, ga ƙashin ma, kuna fahimta? Hatta haƙoranta da duk ƙasusuwan da kake ganin su za a iya cok da su ko ba za a yi ba. Duk manafi'un ne, duk suna da amfani. Babu abin da zaka samu a jikinta bai da amfani. To ga raƙumi, ga amfaninsa, hatta fitsarinsu duk amfani gare shi, kashinsu amfani gare shi. To da haka Allah ya ce wa manafi'u wa minha ta'kulun, kuma a jikinta kuma kuke cin abinci. To an zo ga maganar me kenan? To kaga naman kuma ya fito ana, ga wani amfanin ga kuma ci. To wannan duka Allah ya yi muku wannan ne dan ku gane wanda yi muku wannan ni'imar, wanda isamar da wannan ni'imar shi ya cancanta a bauta ko ba shi ya cancanta ba. To sai Allah ya ce mini
ولكم فيها جمال حين تريحون وحين تسرحون.
Allah ya ce walakum fiha jamalun, sannan akwai abin ƙawa a tare da ku, akwai abin ban sha'awa a tare da ku. Hina turihuna, lokacin da shanun suka dawo daga kiwo da yamma, in suka dawo aka kaɗo su ɗin nan gurub guda suka dawo gida, akwai abin sha'awa.
Wa hina tasrahun, da lokacin da za su fita kiwon, in suka tashi fita shi ma akwai abin sha'awa. To kaga ba abin da yake burge dan Fulani, kaga ya kada shanun nan ya fita da su, sai da yamma kuma sun ci sun koshi suna dawowa. Sai kaga ma yana biya yana kada sandansa yana fito, ko ba haka ba, yana feduwa, komai yayi. Kaga Allah ya gama sanin mu, ko ba haka ba? Allah ya samu dace. To da haka Allah madaukakin sarki ya ce muna da duk waɗannan ababen tare da su. Sai Allah ya ce mi.
وتحمل أثقالكم إلى بلد لم تكونوا بالغيه إلا بشق الأنفس إن ربكم لرءوف رحيم.
Wa tahmilu azqalakum, za ta ɗaukar muku kayan nauyi. Yanzu akwai abin da raƙumi zai ɗauka ba kowane dabba ba, ko ba haka ba? Ba kowane mashin ba kuma. Zai ɗaukar muku kayan nauyi wanda ila baladin lam takunu baligi, zuwa ga garin da ba za ku iya kaiwa gare shi ba in kuka ɗauki wannan kayan, illa bi shiqqil anfus, sai tare da kun sha wahala, shi kuma zai ɗauka a sauƙaƙe ya kai muku. Kun gane ai? A ɗora mai kaya mai nauyi, a sa gefe da gefe, a ɗauka a tsakiya, a ɗora kuma sannan ɗan adam ya ƙara hawa kai. Ku duba ko shanun nan da ake zuwa ake ɗauro musu itace, ko a ɗauko musu buhunhunan masara, ko a zo a ɗoro musu bulo, ko a ɗoro musu waɗansu abubuwa masu nauyi, ga kuma ɗan adam ya hau, kuma duk da haka yana tafkansu, wani ma yana ƙara musu da ashar. Ana fahimta? Yanzu in ba dan Allah ya so ba, bai isa ya ɗora mata kayan ba ma, ballantana har ya so ma ya hau ɗin. To amma duk Allah ya muku waɗannan, su ɗauka muku kayan su kai muku zuwa abin da ba za ku iya ɗaukan shi ba, gurin ma da za ku je ɗin sai kun sha wahala kafin ku kai ba tare da kayan ba. To amma su su ɗauka muku wannan. Allah ya ce inna rabbakum, lalle ubangijin ku la ra'ufun, wallahi mai tausayi ne, mai rangwame ne, rahimun kuma mai jin kai a gare ku. In ba dan Allah yana son ku da rahama ba sai bar ku ta wahala. To a nan gurin mun karanta waɗannan ayoyin gaba ɗaya. Nan da aka ce al'an'am, me ake nufi da al'an'am? Al'an'am malamai suna cewa su ne dabbobin ni'ima. Kuna fahimta aiko? Wato su ne kamar raƙuma da me, shanu, awakai, tumakai. Waɗannan su ne al'an'am. Da haka su ne ake kiransu da suna dabbobin ni'ima, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya faɗa a waɗansu gurin. Ya ce a cikin waɗannan dabbobin da ya tashi bayyanawa sai ya ce samaniya ta azuwa ce.
ثمانية أزواج.
Na'am.
من الضأن اثنين ومن البقر اثنين. قل أذكرين حرم أم الأنثيين أما اشتملت عليه أرحام الأنثيين. نبئوني بعلم إن كنتم صادقين. ومن الإبل اثنين ومن البقر اثنين. قل أذكرين حرم أم الأنثيين أما اشتملت عليه أرحام الأنثيين.
Na'am.
أم كنتم شهداء إذ وصاكم الله بهذا.
Ya isa haka ba alarama, ai kai ƙoƙari. Yanzu a nan gurin kowa ya gane abin da muke nufi. Wato a dabbobin ni'ima idan an samu raƙumi mace da namiji, in an samu saniya mace da namiji, in an samu akuya mace da namiji, in an samu tinkiya mace da namiji, sun zama samaniya tume jinsi guda takwas kenan. Ina fata an gane. To su ne dabbobin ni'ima. To me yasa Allah ya halitta mana su? Sai ce da mu akwai amfanin da isa ya halitta mana kuma itina mana a wannan ayar. Domin idan ka ɗauka ya ce wa inna lakum fil an'ami la'ibra, a tare da ku game da dabbobin ni'ima akwai abin ɗaukar izina, akwai abin ɗaukar izina. Allah ya ce nuskikum mimma
وإن لكم في الأنعام لعبرة. نسقيكم مما في بطونه
min butuniha.
نسقيكم من بطون
Mimma fi butuniha.
في بطونها من ولكم فيها
Walakum fiha manafi'u kathiratu wa minha ta'kulun. Shikenan aramu yake cewa wa inna lakum fil an'ami la'ibra, tare da ku game da dabbobin ni'ima akwai abin ɗaukar izina. Nuskikum mimma fi butuniha, muna shayar da ku abin da yake cikinta. Kuna fahimta? Za mu shayar da ku abin da yake cikinta. Walakum fiha manafi'u, kuna da abin amfani kathira mai yawa. Wa minha ta'kulun, kuma a cikinta kuke ci. Wa alaiha wa alal fulki tuhmalun, kuna ɗaukar kaya a kanta da jirgin ruwa, duk akan su kuke ɗaukar kayayyakin ku. Wannan ba ni'ima bace? Kuma bai kamata mu ɗauki izina ba? Shi sa Allah zaka ji ya ce afala yanzuruna ilal ibli kaifa, wai mutane ba za ku kalli raƙumi ba ya aka aka halicce shi? Ku kalle shi haka ya ishe ku izina kadai. Halittar raƙumi izina ce. Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu dace. Kuma Allah subhanahu wataala a wani gurin ya ce Allahu allazi ja'ala lakumul an'ama litarkabu minha wa minha ta'kulun. Allah Maɗaukakin sarki ce Allah shine wanda isan ya muku daga cikin dabbobin ni'ima litarkabu dan ku hau, wa minha litarkabu minha dan ku hau wata daga cikin su, wa minha ta'kulun kuma a cikin su ku ci wata namanta. Ana gane ya ko? Walakum fiha manafi'u, kuma kuna da abin amfani a jikinta. Walitablugu alaiha hajatan, kuma dan ku je ku biya bukatunku akanta. Duka za ku je ku yi wannan. An gane ko? To waɗannan suna nuna mana irin ni'imomin da suke cikin dabbobin ni'ima da Allah ya mana. To in ya mana wannan ni'imar, ya kamata mu gode wa Allah subhanahu wata'ala wanda yi mana wannan ni'ima. Allah subhanahu wata'ala ya sa mu dace. Sai Allah ya ce mi.
والخيل والبغال والحمير لتركبوها وزينة ويخلق ما لا تعلمون.
Allah ya ce wal kaila wal bigala, wato dawaki ya halitta mana alkaila. Kun ga wal kaila kenan can da ya ɗauko bayanin har yanzu atafi ne, sai ya ce wal kaila, haka shi ya halitta muku dawaki. Kuna fahimta? Wal bigala da alfadari, wal hamira da jakuna, sai ce litarkabuha wa zina, dan ku hau ku kawa. Duka Allah ya muku wannan. Wa yakhluqu ma la ta'lamun, kuma Allah ya halicci abin da babu ku san shi ba. To a nan malaman da wanda suka fassara wa yakhluqu ma la ta'lamun suka ce abin da ake nufi Allah zai halicci abin da ba ku sani ba, su ne irin dabbobi na dawa wanda ba mu san su ba. Kuna fahimta? Sannan suka ce bayan su akwai irin dabbobi na ruwa waɗanda ba mu san su ba. Kuna fahimta ko? Allah ya ce zai halicci waɗannan alhalin ba ku san su ba. Masu tafsiri na da kenan. Amma masu tafsiri almu'asirin na yanzu suka ce ayar ba ta tsaya iya nan ba ne. Wa yakhluqu ma la ta'lamun, zai halitta abin da ba ku sani ba, su ne jirage da motoci da waɗannan baburan. To kuma abin da zai ƙarfafa maka wannan shine wani hadisi, hadithin da manzo Allah yake labarin dawowar Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Daga ciki sai manzo Allah yake cewa akwai lokacin da sufuri raƙuma za su zama ba su ne za a yi sufuri da su ba. To yanzu ka gaya min wannan lokacin da raƙuma ake sufuri ko ba da su ba ne? Yanzu mai sufurin mu? Jirage, jirgin ruwa, motoci da sauran makamantansu. Da raƙuma ake yi? To wannan yana nuna maka mu'ujizar Alƙur'ani. Allah zai halicci abin da ba a sani ba. To zaka ce to ai Allah ne ya halicce su, su motocin da sauransu wani ne ya kera. To wanda ya kera sun waye halicce shi? To Allah sai ya bashi basirar, ya kimsa masa a yi jirgin, a yi motar, shine wa yakhluqu ma la ta'lamun. Waɗannan jiragen da motoci duka Allah ya san za a yi su, amma sahabbai su ba san su ba. Mu kuma gashi yanzu za mu san su, kuma mun san su ma mun hau. To wani sai ce da kai wannan jirgin, wannan motar bid'a ce. To ina ta zama bid'a? Ka zauna mana kar ka hau, ko wanda zai hau ya hau. In za ka tafi Saudiya tafi a kafa, mu kuma mu hau jirgi mu tafi mu riga ka zuwa, ko ba haka ba? Allah ya samu dace. Saboda haka a nan gurin ana nuna cewar Allah zai halicci abin da ba ku sani ba, su ne motoci da jirage da sauran ababen hawa da muke amfani da su. Kuma gashi Allah ya cika alkawarinsa, kuma muna ganin su. Da haka Allah subhanahu wata'ala da yake ce mana alkaila wal bigara wal bigala wal hamira litarkabuha wa zina, to da nan ne su Malikiya da Abdullahi dan Abbas, sahabin Annabi Muhammad, Sallallahu alaihi wasallama, mu fara daga kanshi, da kuma waɗansu daga cikin tabi'ai da tabi'u tabi'in, suka tafi akan cewar ba a cin waɗannan dabbobin guda uku: jaki, a doki da alfadari. Suka ce dukka ba za a ci ba, saboda Allah ya ce me? Litarkabuha wa zina, dan ku hau ne kuma ku yi ƙawa, ku yi ado. Suka ce to tunda kuwa dan a hau ne ai ƙawa da su, kenan ba dan a ci ba, saboda haka ba za a ci. Kun gane aiko? Shine Imamu Malik shi ma ya tafi akan wannan, da shi da Abu Hanifa. Kun gane magana? Suka tafi akan cewar ba za a ci ba. Amma daga cikin sahabbai da tabi'ai da sauran malaman fiqh, su kuma suka ce za a ci. Kun fahimta? Suka ce za a ci, amma wanda ba za a ci ba shine jaki da alfadari, su wannan ba za a ci ba. Amma za a ci me? Doki. Me dalilin ku? Suka ce dalilin su, wannan surar mun ce makiya ce. A ina aka saukar da ita? A Makka. Sannan ba a haramta cin naman jaki ba sai a ina? Sai a Madina. A Madina ma sai a shekara ta 7. A shekara ta 7, saura shekara 3 manzo Allah ya bar duniya ma aka haramta cin jakin. Har jakin ma da ci ake, da jakin da alfadarin da dokin duka ci ake, ana ci. An baro Maka an dawo Madina ana ci. To idan ayar nan tana nuna ba za a ci ba ne, me isa ba su daina ci ba sai a shekara ta 7 da hijira? Na'am, kuna fahimta? Kuma suka ce da Allah ya faɗa amfanin da za a yi da su, ai ba dan yana hana kar a ci ba ne. In ka ɗauki tafsirin Raddul Azhan na Sheikh Malam Abubakar Mahmudu Gumi, ya ce Allah ya ambaci hawan ne da ƙawar, sai ya faɗi abin da yake koma bayan cin, domin cin ya fi amfani. Na fata an gane. To amma lokacin da aka zo a gazwatu Kaibara, yaƙin da aka yi na Kaibara a shekara ta 7 daga hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, yunwa ta kama sahabbai, sai aka kwantar da doki aka yanka, aka kwantar da jaki aka yanka, aka kwantar da alfadari aka yanka. Kaga guda nawa kenan? Duk ukun nan aka dora, an dora a tukunya ana dafawa. Da manzo Allah ya zo ya samu tukunyar jaki, sai ya zubar, sai ya ture. Ya samu ta alfadari ya ture, sai ya kyala ta doki. Sai aka dafa, sai aka ci. Aka ci doki, wancan kuma ya ce Allah ya hana. Kuna fahimta? Saboda haka sai manzon Allah ya ce inna Allah yanhaakum al-luhumul humur al-ahliya. Allah ya hana ku daga yau cin naman jakin gida. Kun ga daga ranar an hana cin naman me kenan? To daga ranar sai aka hana cin jaki, aka hana na alfadari, amma na doki fa sai aka bari. Asma binta Abi Bakarin take cewa naharna farsan ala ahadi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa nahnu bil Madina. Tana so ta nuna maka wannan ayar makiya ce. Tace amma mu mun yanka doki a zamanin manzon Allah. Sai tace wa nahnu bil Madina, kuma mu muna cikin garin Madina. Sannan Annabi bai hana mu ba, kuma wa akalnahu, kuma muka ci dokin. Wannan ya nuna mana cin doki me yake nan? Halal ne kawai, ba fa dole ne kai ka ci ba, amma ka yadda da halal ne. In ka haramta, me dalilin ka na haramtawa? Kuna fahimta? Amma ka yadda halal ne. Yanzu kamar damo ne, aka kawo manzon Allah naman damo aka ce ya ci, sai Annabi bai ci ba, ya ture gefe. Khalid bin Walid yana so ya ci, yana kallon manzon Allah, sai ya ɗauka ya sa a baki zai ci. Sai manzon Allah ya ce ka ci mana. Sai ya ce ai na gaba ka ci bane ya Rasulullahi. Ya ce ni ban saba da shi ba, ban san shi ba a garinmu, shi sa ba zan iya ci ba, amma tunda zaka iya ci, ci. Shi ya ci, shi Annabi bai ci ba. Da Allah ana gane, rashin cin Annabi yana nuna haramun ne? Ni yanzu kaga in zaka yanka dokin guda miliyan, wallahi ba zan iya cin ko nama ɗaya ba, amma na yadda halal ne. Kun gane ai? Halal ne, na yadda. Saboda me? Ba a so ka ce haramun ne sai kana da hujjar da ta nuna haramun.
ولا تقولوا لما تصف ألسنتكم الكذب هذا حلال وهذا حرام لتفتروا على الله الكذب إن الذين يفترون على الله الكذب لا يفلحون.
Na'am. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce wala taqulu lima tasifu alsinatukum alkadhib. Kar ku dinga faɗin abin da bakin ku ya siffanta muku ko harshen ku ya zo a bakin ku, kawai ku ce Hadha halalun wa hadha haram, wannan halal ne, wannan haram ne. Litaftaru ala Allahi alkaziba, dan ku kirkiri ƙarya ku jingina wa Allah. Innal ladhina yaftaruna ala Allahi alkaziba la yuflihun, wanda suke wa Allah ƙarya ba za su rabauta ba ranar gobe alkiyama. Mata'un qalilun, za su dan ji daɗi kaɗan ne a nan duniya, amma suna da azaba mai raɗaɗi a ranar gobe alkiyama. Allah ya kare mu. Saboda haka ba duk abin da harshen ka ya zo bakinka ko mutum sai ya ce, sai ka ji mutum ya ce ko da dai da ban sani ba abu kaza haramun. To za a yi baka sani ba kuma ka ce haramun, kaga akwai laifi. Saboda haka duk abin da baka san hukuncin shi ba kar ka ce halal ne ko haram. An fahimta ai ko? Saboda haka cin doki matsayinsa halal ne, domin dukkan tafsiran duniya idan suka zo suna wannan maganar sai sun tattauna maka wannan matsalolin a tsakanin malamai, sun kawo maka cewar me Allah ya faɗa a ƙarƙashin wannan. Saboda haka cin doki halal ne, cin jaki haramun ne. Kun fahimta? Yanzu cin jaki haramun ne da wannan hadisin, saboda hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan cin doki halal ne saboda me? Saboda hadisan da muka karanta. Sannan kuma wannan aya ba ta takaita mana amfanin su ba ne, labari ta bayan cewar doki da alfadari da jaki dan ku hausu, ku yi kawa da su, ku yi ado da su. Kenan akwai wani abun amfanin ma. Wani abun amfanin Allah ya ɓoye shi, bai ambata shi a nan ba, amma da cewa in kuma kar ku ci naman ta, to shikenan an haramta. Na fata an gane. Wa yakhluqu ma la ta'lamun, Allah ya halicci abin da ba ku sani ba. Sai Allah ya ce mai
وعلى الله قصد السبيل ومنها جائر ولو شاء لهداكم أجمعين.
Yace wa alallahi qasdus sabil, yana ga Allah, yana kan Allah ne qasdus sabil. To nan me ake nufi qasdus sabil? Na wato nufatar hanya mai kyau. Akwai abin da aka share, wato akwai mudafun, akwai an samu mudafun amma ba a samu mudafun ilaihi ba, sai zamanto mahdhuf. Kuna fahimta? Wato wa alallahi bayanu qasdus sabil, yana ga Allah yayi bayanin hanya miƙaƙƙiya. Ko ba Allah ne mai yin bayanin hanya miƙaƙƙiya ba? Allah ne yake da wannan. Sai ya maka bayanin hanya miƙaƙƙiya, wa minha ja'ir, kuma ya maka bayanin hanyar da take karkatacciya, hanyar Yahudawa, hanyar ƙananan addinai na kafirci da sauran makamantansu. Kuna fahimta ko? Zaka samu waɗanda suka karkace daga kan hanyar wanda take miƙaƙƙiya. Walau sha Allah, wato walau sha'a, da Allah ya ga dama, lahadakum ajma'in, da dukkaninku ya shirya da ku duk kun zama abu ɗaya. To amma Allah bai ga dama ba. Da Allah ya ga dama sai sanya mutane gaba ɗaya abu ɗaya za su. Haka ne? Amma Allah bai so hakan ba, sai ya sa waɗansu su zamanto na kirki, waɗansu su zama ‘yan wuta. Domin hikimar Allah ya halicci wutan, ya halicci aljanna. In yayi kowa na kirki, to wa zai saka a wutan? An fahimta ko? To don haka akwai hikimar Ubangiji. Allah ya yi waɗansu su zama ‘yan wuta ne, waɗansu kuma Allah ya yi su zama ‘yan aljanna. Allah ka sa muna daga cikin ‘yan aljanna. Da haka wa alallahi qasdus sabil, yana ga Allah ya mana bayanin hanya miƙaƙƙiya, wa minha ja'ir, kuma ya mana bayanin hanyar da take a cikinta akwai karkacewa, ita ce hanyoyin Yahudawa. Walau sha'a, da Allah ya ga dama, lahadakum ajma'in, da ya shirye da ku gaba ɗaya. Dan haka lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya ambata mana min alhaywanat, na daga dabbobi, ma yusharu ko ma yusaru alaihi fi sabilil hasiya hisiya, na daga abin da za a dinga tafiya a kansa ta hanyar da za mu dinga gani karara, na baha ala tariqil ma'nawiyya addiniya, sai Allah madaukakin sarki ya faɗakar da mu ta hanya ta ma'ana ta addini, wanda ita kuma sai mun lura da ita. Wa kathiran ma yaqa'u fil qur'an al-ubur min al-umur al-hissiyya, da yawa zaka gani abin da yake faruwa cikin alqur'ani na abubuwan ɗaukar izina na al'amura wanda zaka gansu kuru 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 kuru, wanda za a ce da kai ga abu kaza, ga misalinsa, ga kaza, ga kaza na hissiya, ila umuril ma'anawiyya annafi'a, da zai kai ka zuwa ga al'amura na ma'ana na mai amfani na addini, kamar yadda Allah yake cewa wa tazawwadu fa inna khayra zadi taqwa. Allah ya ce ku yi guziri. Da Allah guziri, me guziri jama'a? Tanaji ko? Yanzu ni ne zan yi tafiya, ya kamata in riƙi guziri ko bai kamata? Sai ka riƙi guziri. Amma sai Allah ya ce fa inna khayra zadi, mafi alkhairin guziri, Attaqwa shine na tsoron Allah. To wannan guzurin ake nufi? Zuwa lahira. Lahira kuɗi zaka riƙa ka tafi da shi? Aiki mai kyau. Sai ke guziri da aiki mai kyau. Kun ga nan a lokacin alhazai ne za su tafi aikin haji a da, sai suka zamanto suka daina ɗaukan guziri. Sai mutum ya tafi ya ce wani ya ɗauki guziri to kamar bai yi imani da Allah. Saboda mai ai Allah shine mai bayarwa, shine mai ciyarwa, shine mai tufatarwa, shine mai kaza. Da haka kawai sai a kama hanya a tafi. Sai mutum ya je isha wahala. Idan ya sha wahala, to daga baya sai Allah ya ce da su fatazawwadu, in za ku tafi aikin haji ku yi me? Ku yi guziri. Wannan aya ta zo ne a cikin tafiya aikin haji. In za ku tafi aikin haji ku yi guziri, amma dai fa inna khairaz zadi, mafi alkhairin guziri da za ku yi, attaqwa, shine tsoron Allah. Na fata an gane. Kenan ba a hana ku ku yi guzirin ba, za ku ɗauki guziri ku tafi, amma tsoron Allah shine mafitarka. Domin wa may yattaqillaha yaj'al lahu makaraja. In ka ji tsoron Allah, Allah sai kawo maka mafita. Saboda haka a nan wannan ayar tana nuna mana an kawo da abin da zaka gan shi na ƙururu na hissiya, amma kuma sai a tafi da kai zuwa ga abin da yake na ma'ana, wanda zai nuna maka jin tsoron Allah. Sannan Allah ya ce ya bani adama qad anzalna alaikum libasan yuwari sawatikum wa risha, sai ce wa libasu taqwa zalika kai. Kuna fahimta? Yanzu tufafin tsoron Allah, me ake nufi da tufafin tsoron Allah? Ka mamaye zuciyarka da bin Allah da kiyaye dokar Allah, wannan shi yafi zama maka alkhairi sama da ka sanya waɗannan tufafin da za su rufe maka jiki. In ka sa wannan tufafin ka rufe jikinka, za a zo ranar gobe alkiyama, manzo Allah ya ce rubba kasiyatun ariyatun yawmal qiyam. Da yawa wanda zaka gansu da rufin asiri a duniya suna cikin riga ta ban sha'awa, tsirara suke a ranar gobe alkiyama, saboda za su tashi ba rahamar Allah ko ɗaya. To kaga wannan ai asara ce. To saboda haka a nan gurin yana nuna maka abin da yake na zahiri, sai a tafi da kai zuwa ga abin da yake na ma'ana. Allah ya sa kuna fahimta da kyau. To da haka wannan yana nuna mana wajibi ne mu kula. Allah subhanahu wataala shine zai mana bayanin hanya madaidaiciya, kuma Allah ya ce wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'u.
وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله.
To kaga Allah ya mana bayani.
ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون.
Kun ga Allah da aka ce shi zai mana bayanin hanya madaidaiciya, sai ce wa anna hadha sirati mustaqiman, wannan ita ce hanya ta miƙaƙƙiya, fattabi'uhu, da haka ku bi wannan hanyar. An gane ko? Wala tattabi'us subula, kar ku bi ƙananan hanyoyi wanda ba wannan hanyar ba, fatafarraqa bikum an sabili, sai su raba ku daga bin hanyata. To Abdullahi dan Abbas ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai da ya zauna yi musu zane, ya yi musu bayani na abin da Allah yake nufi da wa anna hadha sirati mustaqiman. Annabi da ya tashi sai yi wani dogon zane haka haka, zane dogo. A nan gefen zanen sai ya ƙananan zane haka, sai yi kamar ƙayar kifi. Da Allah wanda baya kusa zai gane ai ƙayar kifi ko? Tsakiya akwai ƙatuwa, gefenta kuma da ƙanana. Sai manzo Allah ya ce kun ga wannan dogon? Sai ya ce siratullahil mustaqim, shine hanyar Allah miƙaƙƙe, shine musulunci. Waɗannan kuma asubul, ƙananan hanyoyi ne na bidi'o'i da suka ɗamfara da jikin musulunci. Sai manzo Allah ya ce ku bi wannan hanyar, ita ce hanyar Allah. Wala tattabi'u subula, kar ku bi waɗannan ƙananan hanyoyin, domin wannan ƙananan hanyoyin za su raba ku da hanyar Allah ne. Da haka duk mutumin da kaga ya kama hanyar bid'a, to ya rabu da hanyar Allah ku. Wanda kuma ya kama hanyar sunna, ya kama hanyar Allah, shi kuma zai rabu da me? Za ka ga ba ruwan shi da bid'a. Da Allah kuna fahimta? Da haka waɗannan ƙananan hanyoyin kar ku bi su. Ashe kenan Allah ya yi bayanin, kuma Allah ya ce inna hadainahu sabila.
إنا هديناه السبيل إما شاكرا وإما كفورا.
Allah ya ce mun shiryar da ɗan adam sabila, hanyoyi ko hanya, imma shakiran, ko dai ka bi Allah ka gode wa Allah ka bauta wa Allah yanda ya ce, wa imma kafuran, ko kuma mutum ya kafirce wa Allah. Ashe babu wani abu a addinin musulunci da za a ce tsaka-tsaki. Ni ba me zai ce ba, ni ba dan bid'a ba, ni ba dan sunna ba, ma'ana ina tsaka-tsaki. Interface kenan ko yan mudakhila. Eh, ai ba zai taɓa yiwa ba.
Dole fa ma za ba da haqqi illa dalal. In baka kan gaskiya, kana kan me? Haka Allah ya ce, wa hadainahu najdain. Mun shirye da ɗan adam hanyoyi guda biyu, hanyar shiryuwa da hanyar ɓata. Dole in dai kaga wannan yana kan hanyar daidai, to wancan kuma yana kan hanyar ɓata ne. Amma ba wanda za ka yi ka zo ka ce ai abin lalube ne a duhu. Kun gane ai yanda Bahaushe yake faɗa, to ai addinin ne. In waɗannan sun faɗa sai ka ji kamar su ne da gaskiya, in wancan sun faɗa ka ji ai abin lalube ne a duhu, ba kai karatu ba ne, ko ba haka ba? Wallahi in kai karatu ka waye a addini, ka san abin da kake a addini, ka san gaskiya, ka san gaskiya. In ma dai ka tafi ɓata ko kuma kana kan shiriwa, dole ka yadda ɗayan biyun nan kawai. Saboda haka jama'a, babu wani tsaka-tsaki, neutral. Ai mu ba ruwanmu, ba 'yan hayaniya ba ne mu. A'a, kana sunna ko kana bid'a, kawai shikenan. Ko kana musulunci ko kana kafirci, kawai shikenan. Amma dole ne a tsaya a ɗauki ɗaya, ba a haɗa abu biyu. Kun gane ai ko? Jama'a, mu tsaya mu fahimci addini. Kawai ka yi karatu, ka je ka ga mai Ahalari me ya faɗa, cewa fa yayi da mu. Idan ka zo tambayar addini, ya ce wa yas'alul ulama, ka tambayiwa. Amma in za ka yi koyi fa, ya ce wa yaqtadi bi mutabbi'ina li sunnati nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kai koyi da masu bin sunnar annabinmu, shine Annabi Muhammad. In baka gane su ba, ya ce allazina yadulluna ala ta'atillah, wanda suke shiryar da mutane zuwa ga yi wa Allah da'a, ba yi wa shehu da'a ba. Wa yuhadhiruna min ittiba'i shaitan, suna hana cewar abu hanyar shaitanu, kawai su hanyar Allah suke so abi. To duk mutumin da kaga kai tsaye yana haɗa ka da Allah, yana haɗa ka da manzon Allah, bai ce sai ka bi ta kafar Abubakar Gumi ko Ibn Taymiyyah ba. Su ma nema suke su nemi Allah ya yarda da su. Kuna fahimta? To kaga mutumin da yake haɗa ka da Allah da manzon Allah kai tsaye, to bi hanyarsa, domin yana haɗa ka da gaba ɗaya ne. Amma wanda zai ce da kai sai ka bi ta hannun wane, sai ka bi ta hannun suwa ne, sai ka bi hannun ta suwa ne, to wannan yana kai ka wata hanya ne kuma da ba za ta kai ka inda za ka bulle ba. Allah ya sa mu gane. Saboda haka jama'a, kowa ya tsaya ya fahimci addini. Zawa za ka yi, wallahi ka je kai karatu, kuma karatun nan a daina yin shi da wasa. Kuma kar ka yadda da masu karatun irin ba ni baki in baka, me yake ca, ba ni baki in baka fari, eh, ba ni fari in baka baki. Wal qidamu, da dawama, wal mukalafatu, da sassaɓawa, wal wujudu, da samuwa. To wa aka samar? Masu sassaɓawar kamanni banban. Da Allah ku yi mun bayani me ma'anar wannan. Duka waɗannan abubuwan an baka abu a buɗe, shi ma da ya faɗa bai san me ya faɗa ba, kai ma baka san me aka faɗa ba. Wal iradatu, da iko, wal ilmu, da ilimi, wal basaru, da basira, wal qidamu, da dawama. Shikenan fa an tafi. Kuma a shekara 100 nawa za ka yi ka fahimci wannan tsakaninka da Allah? Bayanan nan su ne ka zo ka samu malamin da zai zo yi maka bayani. In an karanta ka ja baki, a tsaya a yi maka bayanin abin da aka karanta maka, ka tsaya ka fahimci addini. Saboda haka da Allah jama'a, a tashi a yi karatu, a daina wasa da karatu. Gurin da ake wasa da karatu ko gurin da kaga ana wasa da addini, to karatu bai shiga cikin al'umma ba. Ana fahimta aiko? Duk inda kaga ana wasa da addini, ana kan tafi da shi, to addini bai, ma'ana ilimi bai shiga gurin ya haskaka ba. Wannan ilimin shine abin da zai taimake mu. Mun fassara Qur'anin nan, mun fassara hadisan manzon Allah, sai muka ji menene ya dace. Kuma in ka bi Qur'ani, ka bi hadisan manzon Allah, suna daidai da hankalin dan adam. Wallahi sai ka ji natsuwa a zuciyarka, kuma sai ka sami yarda. Amma kai ka ji wani abin da ake kawowa da kwatance da lissafi, kafin ka gane sai an dinga maka bayani. To kaga wannan ba addini ba ne. Allah ya shiryar da mu, Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Allah ka nuna mana gaskiya gaskiya ce, ka ba mu ikon binta, ka nuna mana ƙarya ƙarya ce, ka ba mu ikon guje mata. Za mu tsaya a nan gurin. Abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa ni da ni da ku a cikin lada. Wanda muka kuskure, Allah shi yafe mana. Akwai tambaya guda biyu, ina ganin za a yi haƙuri mu ɗan amsa su insha Allah ta'ala.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Amin.
Wannan tambaya ta ce, malam, mutum ne aka bashi marayu kuɗinsu, yanzu sun kai shekarun balaga, amma ya iya ba su haƙƙinsu. In aka yi masa magana sai ya ce wai shi yake ciyar da su, sai ya karɓi ya ɗauki gonakin su, sai ya je ya bayar da haya, sai a bashi kuɗin, sai ya cinye, sai ya ce shi yake ciyar da su.
To, kun ji tambayar ko? To, mutumin da aka bashi haƙƙin riƙon dukiyar marayu, haƙƙi ne a kansa ya tsare musu ita har ya tabbatar da wannan yaran sun kai shekarun shari'a. Hatta idza balagun nikah, har sai sun kai shekarun da za su iya aure. To in suka kai shekarun da za su iya aure, sai Allah ya ce fa in anastum minhum rushdan, idan kun tsinkayo shiriwa a tare da su, to fadfa'u ilaihim amwaluhum, ku ɗauki dukiyarsu ku ba su. Wannan shine zaman ka lafiya, in dai sun tabbata sun kai wannan. Amma ko da mutum ya kai shekarar balaga, ya kai shekarar da zai iya aure, amma sai aka samu wawa ne. Kun ga wawa daban, mahaukaci kuma daban. Mahaukaci shi babu hankalin, wannan kuma wawa akwai hankalin amma babu seti. Da an bashi kuɗin zai iya tarwatsar da su, amma ya san ya nemo kuɗi ya aji, ya irga kuma ya killace, amma kuma zai iya me tarwatsa shi, ba zai yi abin da idace ba. To idan an gano mutum irin wannan ne, to sai a hikima, ba za a bashi dukiyar gaba ɗaya ba, sai a dinga samu ana ɗaukar wani abu daga ciki ana ciyar da shi, ana bashi, a yi masa tufafi, a yi masa komai. Amma in ya zo yana da buƙatar na kashewa, sai a ɗan bashi abin da zai kashe. Ana fahimta ko? Kar a yadda a sakar mai dukiyar gaba ɗaya. Amma in ba wannan ba ne, an tabbatar da hankalinsu da lafiyarsu, to kai wanda haƙƙi yake hannunka ka raba musu, ko da ƙananan ne, a raba kowa isan nashi. Wannan na wane ne, wannan na wance ne, wannan na wane ne. Wanda ya kai shekara, in za ka ba shi dukiyarsa sai ka kira shaidu. Kuna fahimta ko? Idan za ku ba su dukiyar, haka Allah ya ce, ku sa shaidu, a samu shaidu guda biyu adalai, sai ku ɗauka ka ce ga dukiyar wane da wane, miliyan kaza aka bar musu, an raba musu, wane ya samu kaza, wane ya samu kaza, wane ga nashi. Amma lokacin da ike hannuna nake kula da shi, ya yi rashin lafiya, ba ni da kuɗi a lokacin, an ɗauki kuɗinsa an mar kaza, an yi masa kaza, an masa kaza, an masa kaza, yanzu ga ragowar kuɗin shi kaza. Ku zama shaidu, an samu shaida, kaga ka fita ka sauke wannan nauyin. Ana fahimta ai ko? Haka wannan ma in ya kai shekarun balaga a ɗauka a bashi, wannan ma in ya kai a bashi. Amma riƙe musu yana jawo musiba. Iyaye mu kula, mu ɗauki hattara. Masu riƙe dukiyar marayu ɗin nan su dinga ɗauka suna ba su. Ranar nan mun yi karatu a nan wajen mata ne ko a suratul Nisa, muka zo wajen riƙe dukiyar marayu da kuma yanda ake so a dinga ba su. Ina bayani sai na tuno da wani abu wanda ya je ƙona mutane a masallaci, cewa i akwai baffansa ne da ya riƙe margado bai bashi ba, ya je kulla masallacin, ya bunka masallacin wuta, aka kwashe mutane nawa, wajen mutum 10 ko mutum 20 da. To wannan abun kaga ya jawo ya sa ya kashe waɗansu, saboda zuciyarsa ta kai wani gurin. Saboda haka riƙe wannan akwai matsala. A dinga sakewa masu haƙƙi, a dinga ba su haƙƙinsu. Tunda Allah ya ba wa kowa haƙƙinsa, to a bashi, kar ka riƙe. Kuma sannan haɗarin da yake gare ka, yanzu ka ce tun kai shekarar balaga, an zo kuma ka zo suna da gonakinsu kana karɓan haya da su, kuma sai ya zama kuɗin hayar ka kake tasarifi da shi, kana kashewa, baka ba su. To kaga nan ma wani abu ne da zai ƙara musu me ciwo a zuciyarsu, zai ƙara musu ciwo a zuci. Saboda haka da Allah duk wanda yake da haƙƙi irin waɗannan a sauke. Allah ya kiyaye. Na'am. Wa alaikum amin. Na'am.
Ya halatta mutum ya yi raka'a huɗu sannan ya sallama, kuma sannan wanne ne ba tsakanin yi biyu da wasu?
To, duka wanda mutum yayi yayi daidai. Ma'ana yayi tambaya ne akan sallar tarawih, sallar dare. Shin ana iya yin raka'a huɗu a yi mata sallama ɗaya, ko kuma a yi biyu a yi mata sallama, a daɗa yin biyu a yi sallama, wanne ne ya fi? Sai na ce duk wanda aka yi yayi, amma dai wanda ake bibi a yi sallama Shine wanda ya fi tabbata a cikin nassi na sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da aka tambaye shi sallar dare, sai ce salatul laili mathna mathna, fa in kashiya ahadukumul fajra falyuwattir bi wahida. Yace sallar dare raka'a biyu, raka'a biyu, ai biyu ai sallama, ai biyu ai sallama. Idan ɗayan ku ya ji tsoron fitowa alfijir, falyuwattir bi wahida, sai ya wutiri da raka'a nawa? Ɗaya. To saboda haka wannan babu laifi. To amma wancan ma da ake yi, an samu na Aisha ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sallar dare, in yayi raka'a huɗu sai ya sallama, sai ya zauna ya dan huta. Sai ta ce fala tas'al an husnihinna wa tulihinna, kar ka tambaya game da kyawun yannan raka'o'in guda huɗu da kuma tsayin da isu. Kuna fahimta? Kenan yakan yi raka'a huɗu ya sallama kuma ya zauna ya huta. Da haka duk wanda aka yi yayi, amma wanda ya fi fitowa ƙarara na wannan shine ayi raka'a bibiyun, wannan shine abin da aka fi so. Wallahu ta'ala a'lam.
Zan iya haɗa shafa'i da wuturi? Kuma wani ayoyi ake karantawa a shafa'i da wuturi?
Na'am, ya ce zai iya haɗa shafa'i da wuturi? Zai iya. Shine ka yi raka'a biyu, maimakon ka zauna kai sallama a shafa'in, ka tashi ka kawo wuturin guda ɗaya sai ka haɗe, sai ka yi raka'a ukun gaba ɗaya kai mata sallama ɗaya. In ka haɗe wannan yayi daidai. An gane aiko? To sannan amma duk za a kira ta da suna me? Wuturi. Ko wuturi za ka kira ta in za ka yi wannan haɗewa. To sannan kuma za ka iya ce wane surori ake karanta. Malamai sun ce babu wata sura ƙayyadaddiya, amma dai an so ka karanta a qul ya sabbi isma rabbikal a'la a raka'a farko, raka'a ta biyu qul ya ayyuhal kafirun, raka'a ta uku qul huwallahu da qul a'udhu birabbil falaq da qul a'udhu birabbin nas. To su ake karantawa. In aka yi wannan babu laifi. In ka karanta wata sura ba su ba, ba laifi ba ne. Ina fata an gane. Amma in ka yi su, in duka gaba ɗaya qul huwallahu ka karanta kowanne a cikin su a wannan raka'o'in na shafa'i da wuturi, duk yayi. Annabi yayi sallar dare gaba ɗaya, sallar daren da aya ɗaya, aya ɗaya. In tu'adhibuhum fa innahum ibadik wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Wannan ayar ya ta maimaitawa a sallar daren shi gaba ɗaya har ya gama sallar. Da haka in kai sallar da aya ɗaya ko ka yi da raka'a da qul huwallahu ko duk wanda ka iya kai da ita, alhamdulillah. An gane ai. Allah ya sa mu dace. To wannan shine abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu lada. Wanda muka kuskure, Allah shi yafe mana. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.